Mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, wannan ƙungiya ta mu ta Mutawalla Shehi Amalgamated Mobilization Group ƙungiya ce wadda aka kafa da amincewa ka da yardarka da kuma mai girma tsohon gwamnan wannan jiha, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Dalilin da yasa kuka ba da aminci da kuma goyon baya ga kafa wannan ƙungiya, saboda lokacin da aka ce an yi sulhu na siyasa a cikin wannan jiha, sai muka ga babu abin da ke gabanmu illa mu ga cewa mun haɗa hancin mutane daga ɓangarorin siyasa daban-daban a cikin wannan jiha. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna, idan ka duba a nan yau, ina ganin babu wani gida na ɓangaren siyasa na wannan jiha wanda bai cikin wannan hidima. Kuma alhamdulillahi, yanzu kusan tsawon wata 5 muna gudanar da wannan hidima ta wannan siyasa. Kuma alhamdulillahi, abubuwan da mutane ke gani da kuma kai kanka, mai girma gwamna, na tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta fara aiki gadan-gadan, kuma mutane suna na'am da hidimarta kamar yadda kake gani daga huskokin mutane da suke a wannan wuri. Mai girma gwamna, makasudin kafa wannan ƙungiya, wato mission namu da kuma vision namu, shine mu ga cewa 'yan takarar da suke takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC a cikin wannan jiha sun kawo kujerunsu, tun daga gare ka har mataimakinka, har sanatoci, har members na House of Reps da kuma members na House of Assembly. Mu ga cewa duk wanda ke takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya ya samu cin zaɓe da yarda Allah. Kuma shi kan shi mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, duk da yake yana da shugabanni da kodinetoci da za su gudanar da ayyukansu a cikin wannan jiha, za mu wannan ƙungiya za ta taimaka masu na ganin cewa mai girma shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shi ma cikin iyawa Allah ya ci zaɓe a cikin wannan ƙasa a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC. Mai girma gwamna, daga cikin ayyukan wannan ƙungiya, kamar da kake gani, objectives namu shine na farko mu ga cewa mun haɗa hancin dukkanin 'yan siyasa da ke ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC. Mu tabbatar da cewa gidanmu ya zama ɗinke, kuma mun tunkari wannan siyasa da kuma takara ta siyasa a matsayinmu na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dama duk wanda zai shiga hidimar yaƙi, to bai kamata shiga yaƙi gidan shi yana rarrabe ba. To alhamdulillahi, daga abin da kake gani a nan, wannan gida ya riga ya ɗinke. Kuma tafiyar mu shine mu ga cewa jam'iyyar APC ta dunkule ta zama abu guda a cikin wannan jiha, kuma ta tunkari zaɓe mai zuwa in Allah ya so ya yarda. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya za ta neman maka goyon baya a ko'ina a cikin ƙananan hukumomi guda 14 da muke da su a cikin wannan jiha. Kuma ayyukanta da za ta yi ya danganta ga abin da muka fahimci, misali ko wace ƙaramar hukuma take da buƙata a kan shi. Akwai wani tsari wanda muka yi maka, wanda za mu nuna, wanda za mu bar maka a yau. Wannan document da kake gani, mai girma gwamna, kowace ƙaramar hukuma a cikin wannan jiha tana da bayananta da kuma matsalolinta na siyasa, da kuma yadda muke ganin kila idan an bi shawarwarinmu, to za a iya samun sauƙi wajen gudanar da hidimar siyasa a cikin wannan karamar hukuma. Kowace karamar hukuma tana nan, kuma mun bi wannan document tare da kai, ka karanta shi shahi-shahi har zuwa ƙarshe. Yau in Allah ya so ya da, mai girma gwamna, za mu ban maka wannan littafi. Littafi ne na sirri wanda zai taimaka ma hidimar siyasa a cikin wannan jiha da nufin samun nasara. Mai girma gwamna, daga cikin ayyukan wannan ƙungiya har wa yau, za mu bi kafofin watsa labarai da kuma duk inda muke ganin za mu iya tallar wannan tafiya, ko ta hanyar shirye-shirye na rediyo, ko tattaunawa, ko talk shows, ko ba da sanarwa ga rediyo ko talabijin, ko zuwa a yi hira da mu inda ya kamata mu bayyana manufofin dukkanin 'yan takararmu da kuma yadda za mu yi mu samu nasara a cikin wannan tafiya. Wannan yana daga cikin manufar wannan ƙungiya. Mai girma gwamna, aikin da ka yi yanzu kafin ka shigo nan na karɓa Hajiya Madina, aka yi mata wanka, dama cikin tahiyar take. Na san 'yan gida na ce tsawon lokaci.
Mai girma gwamna, wannan ƙungiya idan hali ya yi za mu rinka kawo maka shawarwari na yadda za a iya tuntuɓar manyan mutane 'yan siyasa daga ɓangaren wasu jam'iyyu da ke cikin wannan jiha, da nufin dawowa da su a yi hidiman nan a cikin wannan jiha domin samun nasara a cikin sauƙi. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya za ta ɗan rinka shirya tarurruka, kila ma da rarraba 'yan abubuwa wanda za su iya taimaka ma siyasa. Misali, ko dai mu ga ya kamata yau wannan ƙungiya ta bugo maka turame ko guda 1000 ko 2000 ko 5000 domin taimaka ma wannan hidima taka ta siyasa a cikin wannan jiha. Wannan ƙungiya za ta rinka bugo littattafai da jotters da kuma jersey. Mun karanci wani abu a zaɓenmu na 2019 a cikin wannan jiha. Jersey ta taka muhimmiyar rawa wajen tallata 'yan takara a cikin wannan jiha. Mai girma gwamna, wannan zai zama ɗaya daga cikin manufofinmu, mu ga cewa duk abin da zai sa a ja ra'ayin mutane a cikin wannan tafiya, to mun yi maka shi domin samu domin nasararka a cikin wannan tafiya nasarar mu ce ga baki ɗaya. Da fatan Allah ya samu ga daidai. A bayan wannan, mai girma gwamna, kowane irin aiki kaga muna iya maka a cikin wannan jiha daga abubuwan da za su rinka faruwa daga yanzu zuwa zaɓe, to wannan ƙungiya shirye take ta saurare ka kuma ta je ta aiwatar da abubuwa wanda kake ganin ya dace a yi domin jan ra'ayin mutane su shigo a cikin wannan hidima ta siyasa ta APC domin samun nasara. Alhamdulillah, abubuwan da suke ta faruwa a cikin wannan sati, a mutane da suke yi wa tururuwa suna dawowa cikin wannan hidima ta APC a cikin wannan jiha, yana nuna alamun cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ke gane ta. Da girma gwamna, in Allah so yadda, za mu rinka nemo maka mutane, za mu rinka tallata wannan tafiya taka a ko'ina a cikin wannan jiha. Kuma ba zan so in ɗauke ka da wani dogon surutu ƙwarai ba, tunda na ga an yi sallar magariba, saboda a samu a je a yi wasu hidimomi na daban. Mai girma gwamna, wannan littafi da kake gani littafi ne wanda ya ƙunshi a exco namu da members na BOT namu da kuma exco na ƙananan hukumomi da members na riga mun dan kawo maka wasu, amma duk da haka za mu ƙara saboda a dan ƙara raba mutane, musamman wanda suke a nan. Amma ya kamata ko yanzu mu dan karanto kaɗan daga cikinsu. Akwai kuma mutane waɗanda suke nufin tallafawa wannan tafiya, kuma mun san suna nan kan hanya. Kaɗan daga cikinsu, Your Excellency, sun haɗa da mai girma mataimakin gwamna, Deputy Governor, Sanata Hassan Muhammad Nasira. Akwai jagoran taimakawa a cikin wannan tafiya, wato Abubakar S Bawa Danko, da ƙarfin shi da du'a'in shi da taimakon shi wannan tafiya ta kawo yanzu. Muna da Tukur Dan Fulani Mai Katako, wanda mai girma Garso ne ke wakilta a nan. Akwai wani yaro wanda koyo shi kan faɗe shi, Mansur Kaura da ke gwamna ganka. Wannan yaro yana taimaka mana tafiya, shine manaja na Polaris Bank a wannan jiha. Akwai Abubakar Aliyu MC, mataimakin chairman na board. Akwai Sufiyanu Bashir Yuguda. Akwai Abubakar Jafaru Maradun. Akwai Jibrin Baba, permanent secretary na ma'aikatar kuɗi. Akwai Abubakar Aliyu Dan Madami Maradun, chairman na primary board. Akwai Alhaji Abdulkadir Mai Kiwo Maradun, kawun mu. Akwai Alhaji Mai Kiwo Maradun, Aliyu Mai Kiwo Maradun, permanent secretary, Ministry of Health. Akwai Ahmad S Yamma Dudu da kuma Abubakar Dangala Dimon Mafara, permanent secretary, local government, Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. Akwai Abubakar Attahiru Tambarin Maradun, shi ma suna ɗaya daga cikin wayanda suka taimaka ma wannan tafiya. Akwai alƙawla da yawa da aka yi wanda ba ma son mai azarbabi sai in taimakon su ya zo ga hannu kayan mu bayyanar da irin taimakon da suka ba da. Mai girma gwamna, da wannan takaitaccen bayani zan takaita a nan kuma mu ka Yoba, ina Yoba? Mai girma gwamna, wannan ya ba wannan ƙungiya gida a cikin wannan jiha. Mun je mun karɓi gidan, kuma ka ba shi mota sati 2 da suka gabata, kuma ya ta ya mu motar nan lamination na amalgamated, kila kayan namu motocin su so. To mun gode.
Mai girma gwamna, wannan ƙungiya ba sai na yi wani dogon bayanin taimakon da take buƙata ba. Wannan za mu barka da abin da ka yi tunani a kai, amma dai muna tabbatar maka da cewa in Allah ya so da a shirye muke, duk taimakon da aka samu a yi amfani da shi domin taimakon tafiyarka, domin taimakon APC a cikin wannan jiha. Zan yi amfani da wannan dama. Mai girma gwamna, mun kaddamar da, mataimakin gwamna ya kaddamar da wannan ƙungiya, kuma mutane da yawa sun yi alkawulla na taimako gare ta. Kuma mun ce za mu yi muhimman abubuwa guda biyu yanzu kwanan nan. Na farko shine za mu shirya liyafa ga mata, saboda taron da suka yi a wajen wannan hidima, wallahi ya burge kowa. Chairlady, muna godiya. A hakanan mai matasa ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Dan Azumi, su ma za mu shirya musu liyafa ta cin abinci a gidan Musa Zubairu, domin muga cewa an daɗa jawo hankalinsu ga hidimomin wannan tafiya kamin shirarruwan mu na gaba daki daki. Kuma duk abin da muka tashi za mu kira ka ko ta waya ko mu yi maka text, mu gaya maka cewa ƙungiyar mu ga abin da za ta yi a wannan sati. Muna da template wanda muka shirya, duk sati ko sati 2 ga abin da muke so mu cimma. Kuma daga cikin abubuwan da muka fara yanzu, har yanzu ba mu kasa ba, ba kuma ban mu baya ba ga template ɗin da muka shirya cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za mu yi kaza. Har yanzu duk abin da muka tsara babu abin da ba mu aiwatar da shi ba. Mai girma gwamna, muna godiya da wannan dogon lokaci da muka ɗauka naka. Ya ji ma ambata mun ce za mu yi ma mata liyafa, kuma za a yi ma matasa liyafa. Shi ne sai ce to shi bari ya kwashe duka dattijan wannan jam'iyya, shi ma zai musu liyafa a gidansa. Mun gode wa Excellency.
A gaskiya ina cikin farin ciki ƙwarai ganin waɗannan huskoki da ke nan wajen na maza da mata, wanda duk ɗan siyasa Allah ba shi iko ya haɗa waɗanda mutane. Ina da natsuwa ko tahiya ne da waɗanda mutanen sun ishe ni a cikin nasa. Ban wallahi taɓa samun natsuwa sosai ba sai da na ga huskokin da yawa. Saboda mutane ne waɗanda na san lokacin kayan a haɗe babu tayin da bai yi ma wasu daga cikin nan ba. Yau ga shi cikin iyawa Allah dukkan ku kun zo lokaci guda. Kun zo lokaci guda. Kamar kuka sani, shi shugaba a koyaushe yana da nazari fiye da mutanen da Allah ya ba shi. Lokacin da ni tunani na magana sulhun nan, da ni kai ƙarshe zan yi shi, mutane da dama sun ta, wasu gaskiya ba su ji daɗi ba. Fine, is normal as human being, kana iya kana da opinion na. Amma ni a matsayina na shugaba da kuma abubuwan da na tunkara, na bi hanyoyi da dama mu samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin jihar Zamfara, abin ya ƙi. Because a da wasu kunan ko nawa za a ba wani bai iya shigowa ko ma jihar. Amma Allah cikin ikon shi lokaci guda sai ya albarkace mu muka haɗe. Yau kowa na cikin jiha lahiya lau, ka yi zumuncin ka lafiya lau da iyalinka da abokananka da 'yan uwanka. Saboda haka babu abin da ya kai zaman lafiya. Lokacin da na kai ƙarshen mai zaman lafiya, na sani wasu ba da gaske suka yi ba. Amma da Allah ya sa shi ya ga zukatunmu da ni da sauran shugabannin naku da muka haɗu, sai Allah ya juyar da wannan niyyar tasu kuma suka ɗauki abu tsakaninsu da Allah. Saboda haka yau muna cin gajiyar wannan sulhu da muka yi. Saboda ina ƙara kira gare ku, yadda kuka haɗe haka, a ci gaba da wannan haɗuwar ta zumunci har Allah ya haɗa mu da dukkan waɗanda huskoki aljanna Firdausi. Saboda duk wanda ya ga wanda annan to ya ga Zamfara. Yau wane ne ake tunanin to ya shigo a cikin wannan jam'iyyar tamu ya yi making difference game da daga cikin babu magana ta tsakanin. Saboda haka alhamdulillahi da Allah ya ba mu iko na muka fahimci juna, muka so juna, Sai yanzu soyayya ma ta hi ta da wanda aka taso da ita. Saboda wannan daga Allah ne. Saboda ina ƙara godiya gare ku, particularly dattijan cikin wannan ƙungiyar da kuka daure kuka ci gaba da ƙoƙarin haɗa kowa da kowa domin a yi abu ɗaya. Domin wannan abu zai dore ko bayan rayuwar mu dukkanmu, za a ce an yi lokacin da an ka haɗu lokaci guda a jihar Zamfara wanda ba a taɓa yi. Kuma ni da zan ɗauki credit ɗin ba, dukkan ku za ku ɗauki wannan credit. Kuma Allah ya san don shi mun kai, kuma zai ba mu ladan wannan haɗin da muka yi insha Allah. Saboda haka wannan ƙungiya na karɓe ta da hannu biyu biyu, kuma a matsayina na shugaba na sa mata albarka, Allah shi mata albarka. Sannan kuma kamar da kuka sani, kamar da ni kalla, so ba sai ma mun wahal da kanmu mu ce mu ɗauko mutane da za su mana aiki ba, ga ku, ku ne za ku aiki. Saboda idan duk mutanen da a wurin nan ka ba su responsibility, wato dama da aikin da za su yi, to shi kenan sai a koma kai baccin ka. Idan ka sani cewa dukkan wanda annan yana iya maka, ba wai cikin garuruwansu ba, ko ina 14 local government babu wanda bai da connection a cikin 14 local government. Saboda haka wannan ƙungiya na tabbatar muku duk aikin da za mu yi na siyasa ku za ku yi shi insha Allah. A bayan wannan, na san da duk yadda za a ƙungiya irin wannan, mutane na ba ku taimako, kuma ku kuna iya sa abu a jihunku. Amma da kuka sani, gwamnati ta sha kundum ce. Don haka gwamnati za ta ga yadda ta taimaka ma wannan ƙungiya, domin ba ma sai kun je kuna tarbace ba. Na ku. Mataimaki na ya faɗa man cewa an yi muku alkawari, wanda ya Allah ga alkawarin nan na gama abin da suka rubuta ya yi kaɗan, to na ƙara. Sannan kuma kamar da na sani, ƙungiyoyi irin wannan idan za a yi tafiye-tafiye kuna neman abin hawa. Haka sakataren gwamnati ka ba su bas sabbi guda biyu su immediately. Wannan bas za ka ba su, duk inda za su je ba sai sun nemi abin hawa ba. Mai ɗaukar mutum 18, mutum 36 ke nan. Saboda haka za a yi wannan. Sannan kuma ina ganin coordinatoci na local government su ma a samu Peugeot Peugeot a ba su su 14. So that coordinator na local government zai yi tunanin cewa to yana da abin, yana da aiki. Sai gefen mata su ma a haɗa maza da su, su ma a ba su bus ɗaya. Sannan su kuma dattijai abin da su. Ke tunda akwai wanda ya ce a kakan ƙungiya, bari in baku da kakan. Baku da kakan ƙungiya. Saboda haka abubuwan da zan tattauna da shi shugaban wanda zai sanar da ku, wannan ba magana ce da yan jarida za su yi. Ina godiya gare ku, kuma ina ƙara jaddada godiyata da ƙara ba ku ƙarfin gwiwar cewa ku ci gaba da wannan hidimar da kuke yi, muna sane. Wanda ka sani shi gwamnati abin da ake a jiha ko yana nan ko bai nan, to kunnuwa ne haka suke. Haka duk abin da kuke ina sane, zan ci gaba da taimaka wa wannan ƙungiya har lokacin da muka ci nasara, insha Allah. Na gode. Bayan kiran sallah magariba, sai a je a yi sallah. Matasa ai nawa ne, amma in kun ce muku da kakan ku to shi ke. Za mu yi tsari da shi shugaba, zai fito muku da tsarin da zai. Ina tabbatar muku cewa wannan tafiya ba wai ta gwamnan jiha ɗaya ba ce, tafiya ce ta ƙasa baki ɗaya. Wanda muke faɗa yau in Allah ba Asiwaju taimakon shi ya ci shugaban ƙasa. A matsayina na coordinator na wannan zone, ina tabbatar muku duk wani abu wanda za a yi To Zamfara za mu fara shi insha Allah. Yawancin waɗanda a wurin da dattijai ne, amma ba su gaji ba. Yawancin su Allah yana tabbatar musu da cewa za su bar jiha su koma birnin tarayya. Wannan tafiya ce za a tsinke ta tun daga sama har ƙasa. Maganar takara, ba mu da wani ɗan takara sai shugaban ƙasa. Duk ɗan takarar mu, tun daga sanato, tun daga shugaban ƙasa har state assembly, kowa naku ne. Don haka ku taimaki kowa har Allah ya sa mu ci nasarar wannan tafiya. Na gode, Allah ya saka da
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.